Wato akwai kisa da nake so na bayar wanda idan na ɗauko ta aka dire ta za a cicciro abubuwa da yawa wanda za mu gano ya ma zawarcin yake. A Hajjaj bin Yusuf ya kasance kabilarsu ba ta kabila ba ce, Banu Thaqif ne. Ba a ganin su suna da ƙarfi bayan tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Banu Umayya suka zo suka fara mulki. Ya zo ya gaya za a yi ya kori Abdullahi bin Zubair, wanda har zai shiga cikin mulki ya zama ya yi suna, ya yi ƙarfi, ya taimaka, ya zama babu wanda ya kai shi. Da ya shiga ya fara aiki, aka ba sarkin Iraq, sai ya ga ba abin da zai yi a haɗa masa da Iran gaba ɗaya, yana mulkin Rafidain gaba ɗaya. Sai zaman abin da yake nema ya ƙara wa kanka asasi, ya ƙara wa kansa shura, ya ƙara wa kansa tamkini. Sai ya ga ba abin da ya fi sama da ya silar da aure. Auren nan akwai bin Muhallab. Shi Muhallab ɗin nan bin Abu Sufra ya kasance babban mutum, babban tabi'i, ya yi yaƙi, ya yi jihadi, garuwa da yawa ya bubuɗe. A cikin 'ya'yansa babba akwai Yazid bin Muhallab. Amma magana da muke so muna so mu yi magana ne akan 'yarsa Hind bint Muhallab. Ita Hind bint Muhallab ta shahara da babanta, da gibanta, da sarautarsu, da kuɗinsu, da ƙarfinsu, da fasaharsu, da kyanta, da komai da za a ce mace ya kamata a ce tana da shi, tana da shi. Sai Hajjaj bin Yusuf ya gaba abin da zai ya taɓo wannan girma da sharafi, yadda zai samu shi ma ɗa mai nasaba ba irin nasa, mai samu ɗaukaka, ya samu alfahari a cikin daula, a sake dama da shi, sai dai ya je ya nemi yarinyar nan. Hindu ba ta son sa, amma saboda makircin Hajjaj da tsoron da ake masa da tsayar da yake da ita iri-iri, ga shi Abdulmalik bin Marwan ya yarda da shi, ya ba shi daula, ya ba shi me, bayan da suka yi da baban baya so, wan baya so, ita ma ba ta so, amma tsoron shari haka aka yi auren nan. Aka yi auren nan ba a daɗe ba, kullum baya jin daɗin ta, ba ta jin daɗin, saboda ta rena shi, tana ganin sa kaman talaka, kaman ba bai kai ya aure ta ba. An dai aure shi ne saboda tsoron sharin sa. Wata rana ya zo zai shiga ɗaki, ya lulluɓe, ya ji yana ji, sai ya ji tana baitin waƙa. Baitin da take da Larabci cewa take yi, ita Hindu ba kowa bace ba, sai dai dokiya mace, godiya kenan, wanda manya-manyan ingarman dokuna suka haife ta. Idan Allah ya sa ta haifi doki ingarma, to Allah ya tausaya mata. In kuma ta haifi jaki, to dama jaki ne ya zo da shi. Tana nufin Hajjaj bin Yusuf shi jaki ne, bai kai doki, bai ga ingarma ba. Da ya ji wannan, sai ya baya baya baya, nuna bai ji ba. Sai ya ɗauki ragowar sadakinta, shine dirhami 200. Dirhami 200 fa shine raguwa, so da suna da wani abu wanda mu ma idan mun kawo zai taimaka. Kan mutum ya zo aure sai a ce masa ka biya miliyan 40, amma yanzu miliyan 3 ake so.
A karɓar sai a ajiye ina miliyan 40 ɗin?
Ai miliyan 3 A'a, ba za ma a karɓa, miliyan 3 za a karɓa.
Wani asusu za a buɗe?
Ran da ya sake ta sai ya kawo ciko. To idan ya san da wannan cikon zai riƙe ta dole. To shi ma sai aka mai irin wannan auren, sai aka ce to ragowar sadaki dirhami 200 ba zai biya ba sai ran da aure ya rabu. In aure ya ci gaba da zama shi kenan, in kuma ya sake ta to ya kawo wannan. Sai ya tura bawansa, sai ya ce ga cikon kuɗinki, kunti fa binti, da kin kasance, yanzu kun ba biki. Da yake ita mai fasaha ce, sai ta ce lokacin da na kasance a matarsa ban yi murna ba, yanzu kuma da na tafi ban jawo shi ba. Sai ta ce bawa, wannan dirhami 200,000 na baka sadaka, murnar bisharar da ka bu. Shikenan aure ya mutu, ta dawo gidansu, ta rasa yadda za ta yi zauren zamarci, gashi ba kowa, gashi ba miji. Wannan zaman sai ta yi amfani da kwakwalwarta, saboda wannan kisar da nake so na bayar, kowane waje akwai abin da za a karanta. Sai ta ga ita ga Hajjaj can, ba wanda zai yi auren matar Hajjaj, kowa tsoron sa yake, kowa tsoron shirin sa yake, zawarawa ma ba sa zuwa. Sai ta sa aka je wajen Amirul Mu'minin Abdullahi bin Marwan, aka yabe ta a gabansa, aka masa waƙa, ya ji maganar kyanta, ya ji maganar kyanta, sai ya tura wajen gwamnan Makka, ya ce a mai bincike a kanta. Ya ce wallahi mai kyau ce, ta fi kowa kyau, ta fi kowa hankali, ta fi kowa fasaha, ta fi kowa, kawai matsalar ta tana da ƙirji babba. Khalifa ya ce a to ai me ƙirji babba, yaro ya sha ya goshi, kai kuma kai filo da shi, ba ni laifi a nan wajen. Ya ce to aura masa ita. Ta ce to shikenan, za ta aure shi da sharaɗi. Sharaɗi shine sai Hajjaj shi zai zo ya tafi da ita, kuma kafarsa ba takalmi.
Ya Allah.
Shi auren da ta yi ta jawo shi shine za ta rama dangin su, ta rama yan uwanta.
Sai ta rama kenan.
Halifa ne, bayan da za a yi. Ya ce Hajjaj, abin da za a cire takalmi, ka ɗauko raƙumi ka ɗaura ta a kai, ka yi zagi da shi ka taho.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya ɗauko ta kuwa, yana jan ta kafarsa ba takalmi, ka san abin mace da an mata sai ta rama.
Ba ta dai ƙara wasu waƙoƙin da wasu baitocin.
Ai waƙoƙin za ta yanzu.
Sai ta ɗauki dinari, tunda lokacin coin ne amma akwai dinari, sai ta jefa ƙasa. Ta ce, "Ya gulam, ya kai baba, ɗauko min wannan dirhami ɗin."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gold shine dinari. Sai ta ce, "Ɗauko min wannan silver ɗin." Hajjaj bin Yusuf da ya sunkuya zai ɗauko, sai ya ce, "Ai wannan ba silver ba ne, gold ne." Ta ce, "Allah mun gode ma da ka canja mana silver ka mai da shi gold." Kaga ta raba.
Ɗaya kenan. Ko in ce ai ƙirgan ma an ɓata ma.
Hajjaj shi ma ya ji haushi. Ya ja ta, ya gano makirci ne na mace. Ya kai ta har gidan sarki, shi kuma sarki ya haɗa azuma wanda idan an yi aure za a yi walima, kowa ya zo ya ci. Hajjaj sai ya ƙi zuwa, sai je ya zauna a wajen dokuna. Sai Amirul Mu'minin ana cin abinci, ana cin abinci, ya duba gabas da yamma, bai gan shi ba. Ya ce, "Ina Hajjaj?" Aka ce yana wajen dokuna. Aka ce, "A je a kira shi mana." Kafin ya zo abinci ya yi nisa, an ci abinci, an ci abinci. Hajjaj yana zuwa sai zauna, sai ya ƙi cin abinci. Khalifa Amirul Mu'minin ya ce, "Ah, ya ka zo ka ƙi cin abinci kuma ka yi shiru?" Ya ce, "Ai ni mamata ta koya min ba na cin ragowar mutane."
Ya salam.
Kaga ya tura sako wajen khalifa kenan. Matan nan ragowarsa ce. Da haka shi baya cin ragowar mutane. Da haka khalifa da aka gama abinci aka ci, Allura ta zuwa, sai ya ƙi zuwa wajen mata.
Allura ta logar ma kenan.
Yau ne gobe jibi ya ƙi zuwa, yau ne gobe jibi ya ƙi zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta gano, sai aka gaya mata ai ga abin da Hajjaj ya faɗa. Da aka gaya mata, ita ma sai ta shirya wani kedi. Sai ta ce a je a gaya masa Amirul Mu'minin ina son ganinsa. Da ya taho ko ta ci ado, ta yi ado, ta yi ado, ta sa ƙatuwar sarƙar diamond a wuyanta. Halifa yana zuwa ya ganta, sai ta irin haka ta sunkuya ɗin ne da mata suke, kaga zai ga wannan ɗin ta diamond. Ta ce, "Me kake cewa ga wannan sarƙar tawa?" Ta ce ai, ya ce, "Ai wannan sarƙa mai kyau ce, ba abin da ya fi ta kyau sai fuskarki." Ta ce, "To haka abin yake, kaga duk kyanta ba zan iya sawa a wuyana ba sai maƙeri ya ƙera ta da hannunsa. Sannan na sa a wuya."
Ta warware wancan shubuhan.
Sai ya ce, "A a a a a." Ya ce, "Haka abin yake kuwa. Da haka idan makeri ya ƙera wannan babu wani abu."
Kwarai da gaske.
Sai take gaya masa, "Ka tuno wasiƙar da na gaya maka lokacin da ka nemi aure na? Na ce maka dama wannan abincin da kake so ka ci, to fa kare ya sha daga ciki. Ƙwarya ta kare ya sha daga ciki." Ya ce, "Ba komai, zan wanke ta sau bakwai yadda Annabi ya faɗa na sa ƙasa."
Ya salam.
To dan ka zo ka ɗauko wannan kissa, sai ka ɗauko wannan contemporary period ɗin da muke ciki, especially yadda muke a wannan society ɗin namu da Bahaushe, yanda za ka zo ka duba yadda muka ɗauki aure muka mai da shi wasa, muka mai da shi game, muka mai da shi auren kawai ake.